Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Daga cikin waɗanda ake zargi da zama 'yan bindiga da kuma masu sata shanu da aka nuna wa manema labaru sun haɗa da Buba Alhaji Bello Ɗandelu da Abdullahi Hassan Yalo da Alti Shehu da Sani Alhaji Duna da Abu Alhaji Gidado da Shehu Alhaji Modibbo da kuma Ibrahim Alhaji Modi. Sauran 'yan bindigar da kuma masu kurmata musu bayanai, wato informant, da aka gabatar manema labaru sun haɗa da Muhammadu Aminu da Buba Alhaji Garba da Umar Sanda da kuma Nura Alhaji Bello. Da yake gabatar da su ga manema labaru, kwamandan hukumar bayar da tsaro ga fararen kaya, wato Civil Defense, Muhammad Sale Dada, ya bayyana cewa dukkan waɗanda aka kama ɗin, waɗanda ke tsakanin shekaru 18 da 20 da kuma masu shekaru 30, an kama su ne a garuruwan da Bagin Lafiya da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni da kuma wasu a ƙaramar hukumar mulkin Wurno.
Kama 'yan ta'adda barayin shanu mutum bakwai, an same su da dabbobi guda 44 wanda suka sato su, wanda yaranmu sun je sun hannanta ma ita a Wurno Local Government, tana hannunsu, wanda an tabbatar mana da cewa ta hanyar lambobin wayoyinsu cewa suna daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi Raba, Tureta da Dange Shuni.
Kwamanda Sale Dada ya bayyana cewa da zarar sun kammala bincike kan wannan lamarin, za su gabatar da dukkan wanda ake zargi din a gaban kotu.
Suna da hannu a ciki na wannan kashe-kashen da aka yi da satan mutane da aka yi a nan kan hanyar Lamba Tureta, wanda duk mun san lokacin da aka yi wannan ta'addancin. Kuma abin haushi zai daɗa ba wa mutane mamaki shine bayan kowane operation irin wannan, wai 10,000 ma ake ba su. A kashe mutum a baka ₦10,000. Shine babban takaicin ran ɗan adam yanzu 10,000 ka je su yi wannan kashe-kashen, amma za a ɗauko 10,000 at the end shine za a ba su allowance ɗinsu.
Akan haka ya kira ga jama'ar jihar Sokoto da su ci gaba da taimaka ma jami'an tsaro da bayanai masu inganci kuma a cikin lokaci domin kai ɗaukin gaugawa. Wasu daga cikin waɗanda aka gabatar ɗin waɗanda aka zanta da su sun karɓa laifinsu, a inda wasu kuwa sun haƙiƙa shi ƙasa cewa ba su aiwata waɗannan laifukan ba.
To, ana tuhuma ta da kidnapping.
Tuhuma ce?
Eh, amma abin ya tabbata haka.
Ya tabbata ka yi?
Eh, na inda an kai da ni da Durawa, kuma ni dai ban kashe kowa ba. Sannan ba riƙe da bindiga da an kai.
Sau nawa aka yi da ku?
An kan so biyu na daga Lamba Tureta nan sai Dora.
Ƙarƙashin wa kuke tafiya?
Ƙarƙashin su Awwalu muke tafiya.
A wancan yaro ya yi tuma ta ce ina kai ma mutane abinci daji. Tsakanina da Allah.
To ka san abin da aikin su wanda kai ma?
Su eh, lahiyayyi na suna nan yanzu batun da aka da matansu da ɗiyansu da kowa suna nan. Tsakanina da Allah. In na ɓoye muku, na roki Allah in shida ta tatte gare ka ta dawo gari ni. Eh, tsakanina da Allah shi na sani.
Tukur Aliyu Arkilla, labaran RTB.
Labaran duniyar na zuwa muku ne daga Gimbiya Arewa 24. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.